Mu ji tsoron Allah bayan Allah, kuma fake ga Allah, mu kankanta kai ga Allah ta duk abu ne shafi na musiban nan da na bala'in nan da rashin tsaron nan da rashin lafiyar nan da tsadar farashin nan da kuncin rayuwar nan, mu tuba zuwa ga Allah baki ɗaya. Hakika Allah subhanahu wataala zai rabantar da mu. A hidinku ya koyan wani musulmi, kuma ya kiyaye banzan ta hanyar Allah. Wannan hanya ta Annabi, ta hanyar Allah da ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kiyaye buris da ita, mu kiyaye buris da ita. Kada mu zamo fa cikin wannan Allah ya faɗa a kansu, nasullaha fa nasiyahum, sun yi buris da Allah, shi ma Allah ya buris da su. Wallahi mu dawo mu shiga taitayin mu tun muna shaida juna. Duk ran da Allah ya gama buris da mu, shikenan mun gama yawo. Nasullaha fa nasiyahum. In ba za mu yi duk gaba ɗaya mu ba, ina wa kaina nasiha, ina maka ɗan uwana, kowanne a karan kansa ije kar iya dai mance da Allah, kar iya dai mance da hanyar manzon Allah. In ba haka ba, Allah zai wa al'umma gaba ɗaya. In kuma mutum ɗaya da i shi kuma Allah ya tsaya, to Allah subhanahu wataala ba zai masa a karan kansa, sai Allah ya kibir shi. Kullum Allah sai ya saurare shi.